Martaba sarki na 19, kamar yadda muka ce harufan bismillah 19, mala'ikun da ke tsaron wuta 19, kuma an ce alaiha gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma harafin karke na ƙirga ɗaya da harafin karke na ƙirga tara shine aka hada suka yi 19. Kuma wato duk wata kalma, wani harafi da ke cikin Alkur'ani, a cikin Alkur'ani ne kawai za ka samu idan ka raba da 19 zai cinye tas.
Wato sirrukan da suke cikin 19, dakta, Allah ya yi yawa da su.
Allah kaɗai.
Fatanmu shine yadda sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya dace da wannan lambar, Allah ya dace da shi da sirrukan da suke cikin.
Alhamdulillah.
Sarki ya daɗe, Allah ya taimaki sarki, kuma Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ƙara sarki daraja.
Allahu wahidun gwanin sarki, Allah mai arawa ba a sarki, ikon ka ne a ce da ni sarkin waƙa, yan uba suna yi mun tsaki. Lillahi wahidun guda. Allahu wahidun gwanin.
Ya barka. Na kwana? Lafiya lau.
Yawwa, wa lafiya. Wurnawa, an buga da ku an buga.
Hauni. Hauni ɗan kallon.
Dawakin nan ko daga watan nan.
Yana shi.
Polo.
Hankali, hankali.
The team of commentators are all scattered here around just for us to pump out all the information necessary and making it out to the public. Dambaba Kalamu Hukri is here heading the commentary session. The overall head, of course, is the managing director and the chief executive officer, Kaduna State Media Corporation, Malam Ibrahim Ismail Ahmed. On the commentary box also, there is myself, Abubakar Sadiq Muhammad, will be doing it with Abubakar Ladan of Freedom Radio Corporation of Nigeria. We are still expecting the arrival of Dr. Jalal Abdul Jalal Dambaba. And right here, very close to me, is a renowned personality in the history arena. Is a doctor, a PhD holder, Dr. Nasiru Wada Khalil, who is very much versed in the historic culture of old Emirate, particularly.
Human Right Capital Development, akwai Executive Secretary SEMA. Saboda haka duk wayannan baki muna tare da su. Kamar yadda na ce, goshin tawagar mai martaba fa ta iso. Saboda haka goshin tawagarsa kuwa ga 'yan bindiga nan. In baka gani da ido ba, kunnen ka zai jiye maka. Goshin
Yawwa, dakta, muna godiya.
tawaga ta iso, amma ga lema mai martaba.
Kayan baushe kenan suna fara buga bindiga.
Duk mai son ya ga al'ada irin ta malam idan ya zo fada, ya zo wurin da ya kamata. Nasiru, over to you.
Kayan baushe kenan, ga sunan suna buga bindiga. Bindiga 100 za su da wani abu.
Wuta
Cikin bindiga a tuna ba fa akwai deputy gwamna, akwai soja a zaune a yi bindiga a haka. Yawwa. Gida kariya dawa. Ta wuta 'yan bauchi.
Wuta Baushe.
Ta baushe an ce da ta baya. Kai daga ganin jajaye ka san
Honorable
cewar danja ce.
Muhammad Babawo shi ke wakiltar speaker.
Sun kare an shigo 'yan baka ga
Sarkin dogarai, barka da isowa.
Dogare nan ya iso.
Sarkin dogarai, wazirin dogarai.
Bagara mai tsafta da ƙarin kunama ga shi nan ya iso. Sarkin dogara.
Highnesses, distinguished personalities, this is the arrival of the chief guard of the emir. The Sarkin Dogarai is the head guard, and of course he is here with his entourage.
Muna neman ahuwa, akwai mai girma
They are blasting the gun, and traditionally they are supposed to blast it 100 times. And that is exactly what they are doing, and this is all paving way to the arrival of His Royal Highness, the Emir of Zazzau.
Ga mai tafari nan, mai tafari, barka da isowa. Akwai mai girma hakimin Giwa. To wannan laifin ku ne, da inda ni na faɗa ba zan kuskure ba. Mutum ba zai kuskuren baban shi ba. Alhaji Abdulkarim Muhammad Aminu, Wamban Zazzau.
Hakimin Giwa, akwai jagaban matan Zazzau, Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi.
Da muka sani adadin bismillah kenan, Allah ya bashi sirrin da yake cikin wannan harafi guda 19 na bismillah. Kowane sarki yana tafiya da zamanin.
Wannan gaskiya ne, ya ga
Kwarai kuwa, kowane sarki yana tafiya da zamaninsa.
Sarki na 19, harufan bismillah 19, Mala'ikun da ke tsaron wuta 19.
19 ne ba.
Saboda haka 19, wannan wato lamba na 19 wato tana da wani abin nan na musamman abin alajabi.
Wannan haka yake, dakta. Allah ya hafi sata ashar.
Ta faɗa da ɗaya na farko, sannan da harafin ƙarshe na ƙirga guda tara. Kafin a inventing zero, abin da ake kira sifiri, da idan ka kai tara sai ka dinga maimaitawa, sai ka dinga maimaitawa. Amma da aka ƙirƙiro sifiri, idan ka sa ɗaya sai ka sa sifiri sai ya zama 10. Mai martaba sarki na 19, kamar yadda muka ce harufan bismillah 19, mala'ikun da ke tsaron wuta 19, kuma an ce alaiha gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma harafin ƙarshe na ƙirga ɗaya da harafin ƙarshe na ƙirga tara shine aka hada suka yi 19. Kuma wato duk wata kalma, wani harafi da ke cikin Alkur'ani, a cikin Alkur'ani ne kawai za ka samu idan ka raba da 19 zai cinye tas.
Wato sirrukan da suke cikin 19, dakta, Allah ya yi yawa da su.
Allah kaɗai.
Fatanmu shine yadda sarkin Zazzau Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ya dace da wannan lambar, Allah ya dace da shi da sirrukan da suke cikin.
Alhamdulillah.
Sarki ya daɗe, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ƙara sarki daraja.
Lamba 19 yana nufin wuturi ne a yi, kuma an ce in
Sarki na 19, Allah ya ja kwana ya yi so 19, 19, 19, 19 har sai Allah ya kimanta. Wannan fili na Malam Musa ya cika makin filin, sai wanda ya gani kuma sai abin da kake gani. Mai martaba sarki gashi ya iso lafiya, yanzu kuma za a yi gudanar da addu'a ta musamman da isowar sarki lafiya a wannan wuri.
Amin Ubangiji.
Jama'a su yi shiru.
To jama'a saurara, za mu yi addu'a.
Yan banga, yan ganga, a dakata.
A yi saurara, za mu yi addu'a. An yi mana alfarman yi wannan addu'a. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انك انت تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك تحب العفو فاعف عنا. واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Allah Ubangiji, wannan bawa naka cikin hikimanka, cikin iliminka na gaibi, shi Allah ka bashi wannan iko a matsayin sarki na 19. Muna fatan duk sirrin alkhairi da ke cikin 19 Allah ya haɗa shi da su. Basmala tana da haruffa 19, mala'ikun da ke tsaron wuta 19, shine lamba na farko da lamba na ƙarshe a ƙirga. Kuma inna Allah witra wa yuhibbul witra. Muna roƙon Allah, Allah ka sada shi duk alkhairan da ke cikin 19. Mai martaba sarki, shekara ɗaya da kai, Allah kaɗai san shekarun da za ka yi, amma muna maka fatan alheri da ƙarin lafiya. Manyan baƙi, sarakuna da suka zo, Allah ya kai su gida lafiya. Mun gode da zumunci, mun gode da zumunci, mun gode da soyayya. Mai martaba sarki, ba a samu an yi hawan sallah ba, amma yau ka yi umaranta. Mun gode, Allah ya saka da alheri. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tsaro, muna addu'a Allah ya sa a kawo ƙarshen wannan al'amari. Za mu gode ma gwamnati na jihar Kaduna saboda irin taimaka ma masarautar Zazzau da take yi da jajircewa harkar tsaro da kuma 'yan wahalhalu da muka fuskanta sannan muka zo nan wurin. Muna godiya ƙwarai saboda gwamnati ta tsaya tsayin daka wanda ke game da albashin jama'a da wayansu abubuwa na more rayuwa Suke taimaka masarautar Zazzau a wannan lokaci, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma a har ila yau muna kira ga jama'a mu, hakimai da dagatai da masu unguwanni, a haɗa kai, a jure, mu zo mu tafi tare gaba ɗaya yadda za mu samu a gina ƙasa mai albarka. Kuma a cikin wannan shiri wanda za mu ci gaba da yi daga yau, da yau mun dasa sabon tafiya. Allah ya raya mu ga shekara. Shekarar da za mu shigo kuma zuwa lokacin da Allah ya ɗeba mana, za mu yi canje-canje in Allah ya yarda ba tare da dadewa ba. Daga nan zuwa ranar Litinin za mu samu canji wanda yake mai inganci, wanda yake muna kyautata zato in Allah ya yarda masarautar Zazzau za ta ɗabbaka wanda yake daidai da wannan lokaci. Muna fata mutane za su karɓi canjin da za mu yi da idon basira, kuma wannan canje-canje shi ne mafi alfanu ga kowa. Kuma Allah ya yarda zuwa ranar Litinin za mu yi canje-canje na hakimai wanda za su koma waɗansu wurare. Mun yi shiri gaba ɗaya, kowa zai motsa. Saboda haka muna kira ga kowa ya zo a hukuncin Ubangiji, kuma muna so ne yadda masarautar Zazzau za ta tafi daidai da tsari wanda yake tafiya a ko'ina a masarautunmu na arewa. Kuma irin tsarurruka wanda muka gada a da a baya can, domin kowa ya san irin ayyukan da yake yi. Sannan kuma har ila yau dagatai masu ɓanna, mun yi kira lokacin babban sallah cewa a daina, a daina. Wanda kuma muka same su da ɓanna, su kuma za su ci gaba da fuskantar irin hukunci daidai da su. Muna fata Allah ya sa mu gama lafiya da kyakkyawan ƙarshe. Baƙinmu da suka zo, Allah ya mai da su gida lafiya. Kuma jami'ai na gwamnati, mun gode muku da sarakuna da suka zo da baƙi daga ko'ina a cikin ƙasar nan. Akwai manyan jakadu na ƙasashen waje wanda suke nan wurin, mun gode musu suma da suka samu dama suka halarci wannan taro, da mutane daga Lagos, Abuja da wurare daban-daban, Kano. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum.
A sarki shi ne hana kangara.
To, an saurari jawabin mai martaba.
Ainihin jawabi
Kuma daga ta yi sun ji.
ya riga ya gama jawabinsa a wannan wuri, kuma jama'a na ci gaba da miƙa godiya ga mai martaba da wannan jawabi da kuma aniya ta gari da gudanar da sauye-sauye ta yadda wannan fada za ta inganta, ta yadda wannan fada za ta ci gaba da haɓaka. Mataimakiyar gwamna Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe ita ce mai gabatar da jawabi na gaba.
Very briefly, the Emir of Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, has just delivered his remark, and of course, he
Masu bindiga su bari, masu bindiga su bari.
To, a saitin wannan za a saurari saƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna daga bakin mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna.
Masu bindiga su bari. Duk masu bindiga ko abin da zai firgita doki a bari.
Mai martaba Sarkin Zazzau, Dr. Ahmad Nuhu Bamalli, sauran 'yan majalisarsa, manyan ma'aikatan gwamnati da suka gaba ɗaya da kuma wannan masarautar.
Yadda kuka zo ku don ku taya murna, Ubangiji Allah shi ma ya ba ku abin da za ku Rayuwarku.
A ci gaba, ci gaba.
Ina so in ce a cikin wannan shekara ɗaya da shi mai martaba ya yi a kan karagar wannan mulki, gaskiya akwai abubuwa da yawa canje-canjen da ya kawo, balle idan aka je Security Council meeting. Mai martaba, muna godiya sosai ga duk irin shawarwarin da kake bamu a nan Government House, saboda ka ga cewa an kawo ƙarshen wannan abubuwan da duk suka addabe mu. Ubangiji Allah ya ƙara maka hikima, Ubangiji Allah ya ƙara maka basira, Ubangiji Allah ya ƙara maka tsawon rai. Muna godiya sosai da muka zo nan, muna roƙon Allah Ubangiji kuma yadda ka fara, mai martaba, a ci gaba da bamu wannan shawarwari, saboda mu mun san cewa in ba tare da ku ba ko masu sarauta, waɗansu abubuwan ba za mu iya yi ba. Muna godiya da yadda ka fara, kuma mun tabbata cewa insha Allah za mu ci gaba da irin wannan haɗa kai, haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ci maburinmu, musamman na wajen fitar kawar da wannan abin da ya addabe mu na maganar tsaro. Ina roƙon mutanen nan masarautar da dan Allah na Annabi su haɗa hannu da mu duka, saboda duk wannan abin ya shafe mu ne duka, ba maganan ko shi sarki kaɗai ba ko a'a gwamnati ita kaɗai, duk kowa wannan abin ya bi ya addabe mu. Ina roƙon dan Allah mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu ci mu mu samu ƙasanmu mu zauna lafiya, sannan duk wani abu daga nan kaga zaka ga za mu samu ci gaba. An riga an fara abubuwa da yawa a wannan masarautar, amma idan ba zaman lafiya wasu abubuwan ba za a iya ci gaba ba, ba za a iya yi ba. To muna roƙo dan Allah mu sa kanmu a cikin ranmu cewa za mu yi iya ƙoƙarinmu don mu ga cewa mun samu zaman lafiya a nan masarautar. Sannan kusan nan duk ya fi girma ko ta ko'ina a nan Kaduna. Idan aka samu zaman lafiya a nan masarautar Zazzau, to ina tabbatar muku cewa sauran masarautun ma haka nan za a biyo. Zaria ita ce kan gaba. Dan Allah dan Annabi, muna sa ido, muna duba mutanen Zaria cewa ku koya ma sauran masarautun yanda ake yi saboda a samu zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimaka mana. Ubangiji Allah ya ƙara wa sarki tsawon rai. Ubangiji Allah ya sa a cikin mulkinka za mu samu abubuwa da yawa wanda za mu sake bunƙasa, ba nan masarautar kaɗai ba, amma ta Zaria gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
That was the speech of Her Excellency, the Deputy Governor of Kaduna State, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, a medical doctor for that matter of the highest repute, and of course a mother. Well, Governor said it all. In fact, she emphasizes strongly on the issue of security. And she feels that Zazzau is the biggest dynasty in the whole state, and therefore once the people of Zaria are remain peaceful, everybody will remain peaceful in Kaduna State.
To, wannan shi ne alamta
Sauka lafiya Ubangiji shalilan Sauka lafiya.
da wannan hawa ɗan kware-kwaren daba wanda aka gudanar yanzu.
Sauka lafiya Ubangijin shalilan waƙa da alan waƙa.
Bayan mai martaba ya sauka, za su gaisa da
Dan sarki ya daɗe, Allah ya taimaki sarki.
mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna
Jagora.
Haka kuma ana sanar da hakimai na masarautar Zazzau cewa.